Donald Trump yana son nuna cewa shi gwarzo ne wajen lashe yaƙe-yaƙe, ko kuma aƙalla a gan shi a matsayin wanda ya kawo ƙarshen su. Yana mayar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a matsayin babbar nasara da zai alfahari da ita. Sannan yana tallata tattaunawar sulhu a matsayin nuna ƙarfi da jajircewa. Amma sai dai babban abokin ƙawancensa, wato Benjamin Netanyahu, sam ba shi da niyyar tsayar da yaƙi, musamman ma a ƙarƙashin irin waɗannan sharuɗan da ake ciki a yanzu. A halin yanzu waɗannan sabbin ra'ayoyin sun fara haifar da babbar ɓaraka tsakanin ɗaya daga cikin ƙawayen siyasa mafi ƙarfi a fagen siyasa na wannan zamanin. Amma bari mu duba wasu dalilai da yasa na faɗa muku haka. A ranar Talata, shugaban Amurka Donald Trump ya gudanar da tattaunawa ta wayar tarho da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Kuma rahotanni sun nuna cewa tattaunawar tasu ta yi zafi matuƙa da gaske. An ce ran Netanyahu ya ɓaci sosai, kamar wata wuta aka kunna a kansa. Waɗannan ba wai maganganu ba ne kawai na shaci faɗi, rahotannin kamfanin dillancin labarai na Axios shine ya tabbatar da wannan. A cewarsa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nuna ɓacin ransa sosai bayan wayar da suka yi da shi da shugaban Amurka Donald Trump. Sai dai tambaya shine, menene dalilin wannan dambarwar? Masu sauraro, an rawaito cewa shugaban Amurka Donald Trump ya shaida wa Netanyahu cewa masu shiga tsakani, wato ƙasashen Qatar da Pakistan, suna aiki kan wata takardar yarjejeniya wadda Washington da Tehran suka sanya wa hannu domin kawo ƙarshen yaƙin a hukumance. Wannan za ta bayar da damar gudanar da tattaunawa ta tsawon kwanaki 30 wanda za ta mayar da hankali kan muhimman abubuwan da suka janyo yaƙin, kamar shirye-shiryen nukiliyar ƙasar Iran, buɗe mashigin ruwan Hormuz, muhimmiyar hanyar nan da take ɗauke da kashi 5 na arzikin mai da kuma iskar gas na duniya baki ɗaya. A gefe guda kuma, ƙasar Iran tana nuna taurin kai. An rawaito cewa babban jagoran ƙasar, wato Mujtaba Khamenei, ya bayar da umarnin cewa ba za a taɓa fitar da sinadarin uranium na ƙasar ba wanda ya kusa kai matakin ƙera makaman nukiliya zuwa ƙasashen waje. Wanda wannan ya zama wani sharaɗi ne da Amurka ta sanya a cikin sharaɗinta na samar da zaman lafiya. Ƙasar Pakistan ta tsananta ƙoƙarinta na diflomasiyya. Kuma a yanzu haka ma ministan harkokin wajen ƙasar ta Pakistan yana can Tehran yana gudanar da ziyara domin tallafa wa tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da kuma Iran. Sai dai kuma wannan sam bai yi wa Netanyahu daɗi ba. An rawaito cewa ya nuna rashin amincewarsa da dabarun Trump gaba ɗaya. Ya gaya wa shugaban Amurka Donald Trump cewa jinkirta hare-haren da aka yi niyyar kaiwa kan Iran ba ƙaramin babban kuskure ba ne. Wanda hakan ke nufin yana nuni ga abin da shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a ranar Lahadi, wato a ƙarshen wancan makon da ya gabata. Shugaban na Amurka ya ce da yiwuwar ya ci gaba da kai hare-hare na musamman kan ƙasar Iran, har ma ya ce zai wa farmakin lakabi da Operation Sledgehammer. Sai dai amma cikin sa'o'i 44 bayan haka, sai a ga shugaban Amurka Donald Trump ya fito ya janye wannan shirin nashi. Dalilin da ya bayar kuma shine an fasa kai hare-haren ne bisa bukatun ƙawayen Amurka da ke yankin tekun Gulf. Mu kalli wannan da ku. Sun san ina shirin kai hari kuma ban gaya musu ba. Ba na taɓa faɗa wa kowa lokacin da zan yi abu. Muna yawan tattaunawa akai-akai, ban gaya wa kowa lokacin ba, amma sun san cewa mun kusa ɗaukar mataki matuƙa. Zan iya cewa bai fi ma saura sa'a ɗaya kacal ba in yanke shawarar ƙaddamar da harin yau. Da wataƙila a yanzu ba muna magana ne a cikin wannan kyakkyawan ɗakin taron ba. Da maganar harin muke yi, kuma gaskiya na riga na yanke shawara. Amma masu sauraro, Trump yana son kawo ƙarshen yaƙin nan da wuri, yana son nuna ƙarfinsa ta hanyar matsawa Iran lamba. Amma a lokaci guda kuma yana so a gan shi a matsayin shugaban da zai iya dakatar da rikici kafin ya yi wa Amurka mummunar barna ta fuskar siyasa da tattalin arziki. Bar mu kara sauraron wannan. Dole ne mu buɗe wannan mashigin, kuma zai buɗu nan take saboda za mu iya gwada wannan hanyar. Ba gaggawa nake ba, kun san komai game da zaɓen tsakiyar wa'adi, wato midterms. Ni dai kawai abin da nake so na gani shine an kashe mutane kalilan maimakon a ce an kashe mutane da yawa. Za mu iya yin hakan ta kowace fuska, amma na gwammace a kashe mutane kaɗan. Sai dai masu sauraro, rahotanni sun ce wannan mataki ya ɓata wa Netanyahu rai. Mutumin da ya daɗe yana fafutukar ganin an yi amfani da kakkausan mataki wajen tunkarar Iran. A ganin Netanyahu, duk wani jinkiri ba kowa zai amfana fa face mutanen Iran. Saboda haka ya zama barakar da ke tsakaninsu da Trump a fili take. Trump yana so a kulla yarjejeniya, yayin da shi kuma Netanyahu ya fi son yaƙi ya ci gaba na dogon lokaci. Amma sai dai masu sauraro, maganar rashin jituwa tsakaninsu ba wai wani sabon abu ba ne. 'Yan makonni kaɗan bayan barkewar yaƙi da Iran, an samu rahotannin da ke cewa Netanyahu ne ya jefa Amurka cikin wannan rikicin. Shi kansa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fito karara ya kare kansa game da wannan zargin, inda ya ce Kuma ina so na kare waɗannan kalaman nawa na farko tare da ƙaryata wani labarin ƙanzon kurege, wato wai Isra'ila ce ta jefa Amurka a cikin fada da Iran. Shin da gaske akwai wanda zai iya tunanin cewa shine zai nuna wa shugaban Amurka Donald Trump abin da zai yi? Daga nan kuma, masu sauraro, Netanyahu ya yi ƙoƙarin kwantar da tarzomar ta hanyar yabon kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da shugaban Amurka Donald Trump. Yana mai cewa shi shugaba, ni kuma abokin ƙawancensa ne. A nasa ɓangaren kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya yi ƙoƙarin nuna cewa shi ne ke da iko ta kowace fuska. Da yake zantawa da 'yan jarida bayan kiran wayar, ya nuna cewa shi ne ke jan ragamar komai, inda har yayi wani alfahari mai ban mamaki game da Netanyahu. Ya ce, "Yana yin dukkanin abin da nake so ya yi, shi mutumin kirki ne sosai. Eh, tabbas yana yin dukkanin abin da nake buƙata, kuma shi mutumin kirki ne a gaskiya. A wajena shi gwarzo ne, kar ku manta shi firayim minista ne na lokacin yaƙi. Kuma a ra'ayina ba a girmama shi yadda ya kamata a can Isra'ila. A yanzu haka ina da farin jini da ya kai kashi 99 a cikin Isra'ila. Zan iya ma neman mukamin firayim minista a can. Saboda haka wataƙila idan na gama wannan aikin ma zan je Isra'ila na nemi kujerar firayim minista. Sannan kuma na ga wani saƙon binciken ra'ayin jama'a a safiyar yau. Ina da kashi 99 na goyon baya daga Isra'ila. Wannan yana da kyau sosai, amma gaskiya shi firayim minista ne na lokacin yaƙi, kuma ina ganin gaskiya ba sa yi masa adalci." Sai dai masu sauraro, idan kun fahimci wannan, to bari na nuna muku kuma abin da zai warware wannan magana ta Trump. Kwanakin baya shugaban Amurka Donald Trump ya nuna wa Netanyahu iyakarsa a idon duniya. Lokacin da Isra'ila ta kai hari kan matatar iskar gas na Iran, Trump ya fito fili ya faɗa wa duniya cewa sai da ya yi wa Netanyahu gargaɗin kada ya sake hakan. Hatta a lokacin da aka sanar da tsagaita buɗe wuta a ranar 8 ga watan Afrilu, da farko shugaban Amurka Donald Trump ya goyi bayan Netanyahu, inda ya amince a cire ƙasar Lebanon daga cikin yarjejeniyar. Amma daga baya ya sauya matsayarsa, inda ya sanya Lebanon a cikin shirin tsagaita buɗe wutar, tare da tilastawa Isra'ila amincewa da hakan. Sai dai amma Isra'ila har yanzu tana ci gaba da faɗa a ƙasar Lebanon, wanda hakan ke nufin sam bata masa biyayya kamar yadda ya yi ikirari. Amma sai dai ku saurare mu ƙarfe 9 na dare, za mu kawo muku cikakken shirin halin da ake ciki a yaƙin Hezbollah da Isra'ila a Lebanon, wanda kuma za ku ga irin ɓarnar da ake wa sojojin Isra'ila a ƙasar. Ku saurare mu akan channel ɗinmu ta Alhaq Media Network akan YouTube. Idan muka koma batun Netanyahu da Trump, masu sauraro, duka waɗannan abubuwan da ke faruwa babu wanda yake yi don al'ummarsa. Kowannensu yana da dalilinsa mai ƙarfi kan abin da yasa yake son abin da yake so. Shugaban Amurka Donald Trump yana buƙatar wata nasarar da zai takama da ita ne, kuma tuni ƙasar Iran ta nuna wa Amurka cewa za ta mayar da martani kan duk wani hare-haren da Amurka za ta kai ƙasar Iran kan sansanin sojojin Amurka a yankin Gulf gaba ɗaya. Sannan kuma jami'ai da masana sojoji a Amurka sun riga sun yi kashedi kan barazanar ɗaukar fansar da Iran ta ce za ta yi na rufe mashigar ruwan Hormuz gaba ɗaya, babu wani jirgin da zai wuce. Sai dai kuma Netanyahu da wasu jami'an Amurka da dama suna nuna cewa abin ba zai kai haka ba, inda suke cewa dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran, wato Revolutionary Guards, ba su da ƙarfin da za su iya jurewa yaƙi a yanzu. Sai dai kuma wannan ra'ayi nasu sam bai samu karɓuwa a wajen shugaban nasu ba. Trump yana matuƙar buƙatar cimma yarjejeniya ne a halin yanzu tun kafin illar siyasa da tattalin arziki ta dawo gadan-gadan kan ƙasar Amurka. Netanyahu kuma yana da nasa lissafi na daban. Masana da 'yan adawa da kuma masu zanga-zanga a Isra'ila sun daɗe suna bayyana cewa yaƙi yana kawo masa fa'ida saboda wasu dalilai kamar haka. Yana sa jinkirta gudanar da zaɓe, yana ƙara riƙe gwamnatinsa ta haɗin gwiwa da ke shirin rugujewa, sannan yana sa a manta batun shari'ar cin hanci da rashawa da ake masa. Kuma a yanzu haka wannan gwamnatin ta haɗin gwiwa tana tangal-tangal saboda batun tilastawa wasu matasan addini aikin soja a ƙasar. Majalisar Dokokin ƙasar, wato Knesset, ta kaɗa ƙuri'ar gabatar da wani ƙudiri na rushe kanta, wanda hakan ke nufin ana iya gudanar da zaɓe da wuri a 'yan watanni masu zuwa. Sannan duk wani yaƙi da zai ƙare ba tare da Isra'ila ta sami abin da take buƙata ba, to fa zai zama wani gagarumar girgizar ƙasa ce ga rayuwar Netanyahu a siyasance. A ƙarshe kuma a yanzu za mu iya cewa abin da aka dosa shine Trump, wanda ke ganin kansa a matsayin wani gwani wajen ƙulla yarjejeniya, ya hanzarin ganin ya bar tarihi a fagen siyasar diflomasiyya kafin asarar tattalin arzikin wannan yaƙi ta koma kansa. Shi kuma Netanyahu, wanda yake ganin kansa a matsayin masanin dabarun yaƙi, ya gamsu cewa amincewa da zaman lafiya a ƙarƙashin waɗannan sharuɗɗan tamkar miƙa wuya ne kawai da aka yi wa wankan tsarki. Sannan kuma masu sauraro, yaƙi yana da wata ɗabi'a ta bambance tsakanin wanda ya kunna wuta Da kuma wanda yake da haƙƙin yanke shawarar tsawon lokacin da za a ɗauka ana ci gaba da yaƙi. A farkon wannan rikici, Trump da Netanyahu sun yi kama da shugabanni biyu da ke tafiya ƙafa da ƙafa kan turba guda ɗaya. Amma a yanzu sun koma mutane biyu da ke jan alakar wannan yaƙin daga ɓangarori mabambanta. Kuma wannan shine babban saɓani da ke tattare da wannan lamarin. Fara yaƙi abu ne mai sauƙin gaske, amma yanke shawarar lokacin da za a tsayar da shi, a nan ne akalar ƙawance ke tsagewa. Da ƙarshe dai tilas wani ya yanke shawarar cewa ya isa haka. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.